A makon da ta gabata ne jami'an 'yan sanda reshen jihar Yobe suka komata da wasu bargurbin mutane wanda ake zargin sojoji ne da kisan wani shahararren malami, wato Sheikh Goni Aisami. DSP Dungus Abdulkarim shine kakakin rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe, ya shaida wa tashar WTV lamarin.
Daga ciki su ne sojojin da aka kama da kashe Sheikh Aisami Goni na Gashuwa, wato Lance Corporal John Gabriel da Lance Corporal Adamu Gideon, wanda kun riga kun karɓi bayanansa, ya faɗi yadda abubuwan suka kasance. Ya ce ya fito ne daga barikin 241 Battalion na Resi Battalion na Nguru, inda a lokacin baya cikin aiki, so sai ya fito ba tare da kayayyaki na sarki ko kuma uniform a jikinsa ba, da niyan ya fito ya samu ya yi fashi da makamin mota. A wannan manufan nashi ya hau hanya, sai ya kicibis da shi wannan mamaci, inda ya ce wa mamaci, ya tsayar da mamacin, ya ce masa shi soja ne, ya tashi aiki amma yana so ya je Jajimaji. Sai tsohon ya ce, "A to, ai daidai kenan, ni kuma za ni Gashuwa, sai in sauke ka a Jajimaji." A cikin hanyar su na cikin tafiya, sai ya gaya wa malamin cewa kamar tayan ka fa ya samu matsala, ina jin abu yana kara, ka sauka mu duba. Bayan malamin ya fito, sai ya harbe shi, ya kashe shi, ya ɗauki gawan ya ja cikin yabanya. Bayan lokaci kaɗan ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya tada wannan mota, mota ta ƙi. Daga nan ya kira abokin tafiyansa ya zo ya taimaka masa cewa ya samu mota wanda zai jata, mota ta ƙi, har ma ya jawo hankalin jama'a. Daga nan 'yan sanda suka jiyo labari, aka kama su.
Shi ma wanda ake zargi da kisan gillan na Sheikh, wato John Gabriel, ya tabbatar da zargin, inda ya shaida wa tashar WTV.
So when I fired the warning shot, thinking that the man will run away, but the man did not run away. So at that point, when he want to go, when the man want to run because of pressure, when he want to run away and enter his vehicle, I now fired the second shot on his hand. So when he ran to the driver's side, because the car was still, as he's opening the driver's side, the driver door, that's when I now fired the two shot on his body. That's where one of the bullets penetrated through the door and I killed the man.
A ɗaya ɓangaren kuma, hukumar 'yan sanda ta yi rim da wani rikakken mai garkuwa da mutane wanda ya daɗe yana addabar al'ummomin jihar Yobe da ma makwabciyar jihar, wato Adamawa. Gashi kamar yadda kakakin na 'yan sanda ya shaida mana.
Shine wani wanda kwararre ne a wurin satan mutane da kuma karɓan fansa, wato Jobti Muhammad, wanda already kun riga kun gansa. Wannan ya kware ne a satan mutane da wurin kuma karɓan fansa, bayan nan kuma da wa'insu ayyuka na ta'addanci, inda suke aikinsu a tsakanin Borno, Yobe da kuma Adamawa. An kama dai shi wannan guda ɗaya da makamai a hannunsa, wanda kuma ya ba da wa'insu bayanai masu muhimmanci, wanda yanzu haka muna kan ƙoƙari mu ga cewa mun kama sauran 'yan uwan nasa. An kama shi a Buni Yadi, a Gujba Local Government kenan.
Shi ma wanda ake zargi da yin garkuwa da mutane bai musanta laifin nasa ba. Gashi kamar da ya shaida mana.
To haka suka tambaye ni, na ce musu tabbas da na sa bindiga nan, ni ma ko ya sa ni na shiga, na yi aiki wannan, na yi aiki kidnapping.
Da waye da waye ka sata?
Wani kam an kama shi, an tafi da shi. To su biyu na ma an kama su, amma su ka an ko an sake su, an bar su sun dawo.
Nomin da ka sace, an baka kuɗi kafin ka sake shi?
Eh, an ba mu kuɗi.
Nawa?
An ba mu 400,000, an ba mu 500,000, an ba mu miliyan 1.5.
Haka zalika, hukumar ta 'yan sanda ta shaida wa manema labarai yadda ta kama wasu mutane da ke basaja kuma suke fasa motoci ko kuma fizge kuɗaɗen mutane a ƙaramar hukumar Potiskum a jihar Yobe. Ga Dungus da ƙarin bayani.
Ku su ne waɗannan mutane guda biyu da kuka gani, wanda yanzu nake nuna muku motansu, wanda Yobe ta kasance ɗaya daga cikin, ko kuma in ce Damaturu da ma wa'insu ƙananan hukumomi, sun jima suna fama da sata a cikin mota da gidaje da makamantansu. Wayannan mutane guda biyu an kama su bayan sun saci kuɗin wani wanda ya fito daga banki, suna ƙoƙarin gudu da kuɗin, aka sanar da 'yan sandanmu, suka yi wufasa suka kama su.
Su ma masu kwacen kuɗin ko kuma fashi a cikin gari Sun tabbatar da zargin da ake musu.
Muka bi shi, muka ɗauke kuɗin, aka bi mu aka kama mu. A mun taɓa yi, ba wannan bane na farko.
Kun yi nasarar abin da kuka shiga kuka yi?
A'a, an kama mu ne.
Shine karan farko?
Eh.
Me yasa kuka yi wannan abu?
Wallahi tsautsayi ne, ba za mu sake ba.